Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna tattauna ne da Sheikh Ibrahim Adam Kasuwan Bacci akan tarihin rayuwarsa. Malam, muna sake maka maraba a cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, kamar je hutun rabin lokaci muna magana akan yadda aka yi ana ta shawarwari cewa a kai ka wajen kakanka kenan domin yin karatu. Malam, an kai ka ko ba a kai ka?
Ba a kai nin ba.
To.
Abin da ya faru ko shine shi mahaifina cikin yaran da ya haifa wanda ba cikin mu ɗaya da su ba, ko wanda ya yi burin su yi karatun boko sai ba su yi ba.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Amma ko lokacin da mu aka haife mu mun same su suna ba sa magarin saboda ba yara ba ne ba.
Na'am. Eh.
Kamar yadda na gaya maka akwai tsakani sosai.
Na'am.
To amma ita mahaifiyana ta matsa akan cewa ita sai dai a kai ni can da nake gaya maka kawai Rimin Gadon nan in je in yi karatun allo.
Eh. Na'am.
Sai mahaifina ya ce a'a, tunda dai ga makaranta a nan firamare za a sanya ni, sai dai in yi karatu a nan.
Eh. Na'am.
Saboda haka ni ina da shekara 6 aka sanya ni firamare.
Masha Allah.
Saboda kada ta ɗauke ni ta kai ni wajen abin da sauransu.
Eh, kaka.
Mahaifina ya kai ni firamare.
Na'am.
Kuma firamaren dama tana kusa da mu ne.
Na'am.
Duk lokacin da aka tashi shi zai kama ni ya kai ni, kuma in aka tashi ɗauko shi zai je ya ɗauko ni.
Na'am.
To sai zamanto akwai babban limamin garinmu a lokacin, marigayi Malam Abubakar, Allah ya gafarta mashi, a makarantarsa aka sanya ni.
Amin. Na'am.
Amma dai za mu je mu yo kara wanda aka sani na makarantar allo da sauransu, sauran almajirai da suke da su, su suna bara.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Ni ma kaina nakan yi sha'awa wani lokaci, ita ma mahaifiyata takan ɗauki kwano ta bani, ta ce min lalle in tafi in je in yi bara in ci albarkacin makaranta.
Eh. Allah sarki. Allah sarki.
Amma zan fita a ɓoye ne, dan in mahaifina ya gani ba ma ya ƙwace ba ma, har duka na ma ya sha idan ya sai haɗuwa da ni ɗin, ko a zo a gaya mashi ya zane ni, ya zo ya same ta yi mata magana.
Ba zai yadda ba. Eh. Eh. Eh.
Har akwai lokacin da ta kai matsalar ma ya ce to shikenan, daga nan da ya ƙara jin cewa na fita na je na yi bara, to tashi da to daga nan sai ta daina.
Eh. Eh. Allah sarki.
Sai dai in fita in je makaranta. Kuma da yake dama ita kanta makaranta Allah, kamar yadda na faɗi maka magana, katanga ce kawai tsakaninmu da gidan shi malamin.
Eh. Mm.
Saboda haka ba wani wuri ba ne mai nisa daga gidanmu, in na fito kawai karatun zan zo.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Eh.
Sannan kuma lokacin karatu ne na boko zan tafi primary.
Na'am.
To wannan shine abin da ya
To malam, irin wannan lokacin za ka ce akwai abokai da aka yi karatu a wani lokacin tare da su. Shin cikin wanda kuka yi karatu har yanzu akwai wanda kuke da alaƙa da su har yanzu?
Akwai su, akwai su, akwai su.
Na'am.
Amma wani abu da zan baka labari ɗaya daga cikin da ya yi tasiri a cikin zuciyata na cewa gaskiyar magana bara akwai ƙasƙanci.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai wani wanda gabanmu yake.
Eh.
Ya je an ba shi abinci a gidansu.
Mm.
Da ya zo abincin, ban manta, miyan kuɓewa ne ɗanya.
Na'am. Eh.
To ya aka yi ne sai abincin ya faɗo. Ka san akwai wani abu da ake ce ma siminti.
Na'am.
Ka gane shi?
Eh.
Ɗan dakali da ake zama, amma mu muna ce da shi siminti.
Na'am. Eh.
Ana yi a ƙofar gida a shafe.
Ƙwarai da gaske.
To daga nan sai abincin nashi sai ya faɗo ƙasa ya zube.
Subhanallah.
Da ya zube kawai sai ya tattara da tsakuwan da ƙasan da komai sai maida a kwanansa. Ni kuma na samu na yi tsiki na fito ina na ce wahidin allazi wahidin, kawai sai ya ce zo.
Eh. Eh.
Kafin in je wajejen shi, ka san yadda ake cin abinci a ƙauye dama.
Eh.
Za a ga dattijai bayan Allah sun zauna, wannan ya kawo nashi abinci, wannan ya kawo nashi abinci.
Na'am.
Almajirai suna zaune suna jira in an ci a ba su, ba su yi.
Suna jira ba su ɗi. Eh.
Zan tashi in tafi, sai babban wanda ya muke abin ɗin da sauransu sai ya riƙe ni.
Eh.
Da ya riƙe ni, an riga an kawo wannan abincin na wa'annan mutanen.
Eh.
Sai iba ya zuba min nawa, sai ce to je ka karɓi wancan. Da na je in karɓi wancan kawai sai ya juye mun. Ya juye mun wannan a cikin wannan yayi mai ƙasan da komai da komai ya juye mun.
A ciki. Me ƙasan? Eh.
Na ga abinci da yawa ina ɗauki, ina zuwa na kawo yanka loma da za mu mu sa a bakin mu, kawai sai muka ji ƙasa da sauran yadda al'amura suke.
Ƙasa.
Ya lalata mana wannan wanda aka sa mana ya yi wannan da sauransu.
Subhanallah. Eh.
Ina so tabbatar maka bambanta wannan abu a zuciyata.
Subhanallah, subhanallah.
Yes, yanzu haka da yake shi Allah ya jarabce shi dai rayuwar tashi ba wani kyau ta ba.
Mm. Subhanallah.
Tunda to mutumin da ke cikin garin Kaduna ya tashi ya koma, shi ma ya zo Kaduna ya zauna ya yi iyali, amma dole sai dai ya koma ƙauye wasu abubuwa da dai Allah da ya sauka.
Eh. Na'am.
Amma ina so in tabbatar maka ko kwanan nan sun yi ɗaurin aure a gidansu a nan Kaduna, na je ɗaurin auren da na gan shi sai da abin ya zo mu a zuciyata. Wallahi na gaya maka, wallahi ban manta ba, wallahi ban manta ba, wallahi ban manta ba.
Baka manta mana har yanzu? La hawla wala quwwata illa billah.
Shi yasa yana daga cikin duk lokacin da aka yi maganar bara, aka yi maganar wulaƙanci, na san akwai wulaƙanci.
Eh. Eh. La.
Kuma bara da kake ganin ta, bayan ma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dama wani ya kushi ne a ido ko kuma wani cire mutunci ne da sauransu.
Eh. Na'am.
Ai haka annabi ya faɗa, ya ce almas'alatu kaddun. Saboda haka to bayan ma wannan ɗin da gaske kaskanci ne, wulakanci.
Mm. Subhanallah.
Wallahi tallahi malam, ina gaya maka, duk wanda Allah ta'ala ya bashi ikon ya riƙe ƴaƴansa, ya riƙe ƴaƴansa.
Subhanallah. Eh.
Ni na yadda akwai maganan talauci a cikin harkar, tabbas akwai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tunda za su ga ba su da shi ne, amma ni dai da na taso ne wannan ba rashin shi ba ne, kuma ba an kai ni wani gari ba ne ba.
Mm. Mm.
To ina ga waɗanda aka kai wani gari misali, ba uwa ba uba.
Eh, a gida. Ba uwa ba uba ba kowa. Na'am.
Saboda haka gaskiyar magana wannan na yi, zan iya ce maka na yi bara ko in ce maka ban yi ba, amma dai wannan abin da ba zan manta da shi ba, tabbas ni na yi bara, amma ba irin barar da aka zamanto ta naci ta kulahuci da sauransu ba.
Mm. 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 Subhanallah. Eh. Na'am. Na'am.
A'a, bara ce wadda zan na kamar na gaya maka ita tsohuwa tana ganin cewa, kuma wannan shine abin da ke cikin kwanya da kwakwalan al'ummar arewaci cewa wajibi ne ka ci albarkacin makaranta.
Na'am. Bar eh, na'am, na'am.
Hatta ma karatun alkur'anin ma su suna ganin ba za ka same shi ba idan ba ka yi bara ba.
Mm. Eh, bara gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, duk wanda ya san arewacin Najeriya ya san akwai masu wannan tunanin da sauransu.
Gaskiya. Ƙwarai da gaske.
Ita wannan dalili ya sanya ta tsaya tsayin daka take ganin cewa lalle ilalla sai an yi bara sannan a samu.
Eh.
Don ita burinta, babban burinta shine in samu alkur'ani, gaskiyar magana.
Allah sarki. Na'am, na'am.
Eh, Allah ya ji kansu ya gafarta musu gaba ɗaya.
Allah saka musu alkhairi.
Amin, amin.
Malam, irin wannan ƙauyuka za ka ga cewa ana ba da muhimmanci wa noma da sauransu. Ya alaƙar ku da noma ko mahaifinku da noma sannan kuma?
Eh, alhamdulillah yana da gonaki da dama waɗanda mu ma mun shiga mun yi.
Mm. Kyau.
Mun yi noman gwargwado, sai dai ba mu daɗe ba saboda ba mu daɗe da shi sosai ba, kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Mm. Na'am.
Kuma ba na son in cika maganganu akan matsayin da ma'aifina ya samu na taimakawa mutane waɗanda yanzu muke ganin duk abin da muke ba mu kama kafarsa ba.
Allah sarki.
Wallahi tallahi malam, ina gaya ma gaskiya.
Na'am.
Saboda kasancewar Allah ta'ala ya yi mashi fatahi na kasuwanci kamar na gaya maka na arziki, waɗanda suka rayu da shi da muka taso suna ba mu labari.
Eh, na'am. Eh.
Wata a karkarar gaba ɗaya na son gaya maka ba domin abin ya yi kama da alfahari ba, wala da sai in gaya maka abubuwa da yawa.
Eh.
Amma in kana faɗa irin wannan halin da mutum yake ciki sai wani ya kalla kawai zai ga kamar kana wani alfahari ne da haihuwa ko da kai wani ne.
Mm. Allah sarki. Eh, eh.
Amma mu kam tabbas kamar yadda kowane ɗaki alfahari da ma'aifinsa, mu a karkarar mu duk wanda aka ce magaladima ɗan keta ya san shi, ko a harkar dukiya ko a harkar addini ko a harkar ainihin abin da ya shafi maganar noma ɗin da sauransu.
Mm. Na'am. Masha Allah.
Kuma dama na gaya ma na ce karkarar mu wurin mai wuri ne na noma da sauransu da kasuwanci.
Na'am. Gaskiya ne. Eh.
Domin duk wanda suka yi hulɗa ta kasuwancin matsalar abin da ya shafi maganar fata ko auduga, inda a Sukuntuni ne to babu kamar ma'aifi.
Mm. Eh. Na'am.
Hatta su wa'annan su Alhaji Abu Sukuntuni, su Alhaji Mamman Narakiya, ko da suka zo Sukuntuni ɗin da sauransu, ina son tabbatar maka ma'aifinmu yana daga cikin waɗanda suka ba su gonaki,
Eh. Eh. Na'am.
suka riƙa yin noma, suka riƙa yin kasuwancin.
Eh. Na'am.
Shi kanshi Alhaji Mamman Narakiya wanda wan Alhaji Abu Sukuntuni ɗin ne, ai na gaya maka cewa yana auren yata.
Eh. Eh.
Ma'aifina ya ɗauki ƴar ya bashi ba don kuma saboda yaron sa ne mai harkar auduga, ne mai harkar ainihin abin da ya shafi matsalar ainihin fatu da kiraga, wanda a wannan lokaci su ne kasuwancin.
Masha Allah. Eh, na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yes.
To malam, daga nan kuma sai aka daga nan Sukuntu ne ka ci gaba da rayuwa a wajen ko kuma daga nan ka bar?
To yawwa, na ci gaba da zama a nan har Allah ta'ala ya kaddara mun na gama primary.
Na'am.
To da na gama primary, na shiga makarantar secondary.
Na'am.
Da farko shekaran farko da muka fara ciki abin ɗin da sauransu, na zaɓi makarantu guda uku kamar yadda kuka sani in mutum zai tafi secondary zai zaɓa.
Na'am. Eh, eh.
Na zaɓi GSS Funtuwa, na zaɓi Sardauna Memorial College Kaduna, na kuma zaɓi Arabic Teachers College Katsina.
Na'am. Mm. Kyau. Na'am.
Wayannan guda uku ɗin su na sa.
Na'am.
Allah cikin ikon sa a shekaran farko na farko na samu KSMC ne, ma'ana Sardauna abinan SMC, Sardauna Memorial College.
Na'am. Eh. Na'am.
Na zo a yi shekara guda a wajejen, na koma sai ma'aifiyata take ce ma'aifina ita ba ta yadda in yi nesa da ita ba. To akwai wana yana Funtuwa, wanda gaya maka shi ko ubanmu ɗaya.
Eh. Na'am.
Da ya je sai ma'aifina yake ce ga abin da ya dame shi, wance ta ce wani ba zai tafi karatu ba.
Na'am.
Sai je lallashe ta, ya ce ki haƙuri bari ya zo Funtuwa wurina,
Wato tunda muna tare da shi kenan ba matsala.
tunda muna tare da shi, in duk sati yake so in kawo miki shi zan kawo mishi.
Eh. Allah sarki.
Allah dai cikin ikon yi sa'a, to sai aka dawo aka sanya ni GSS Funtuwa.
Ta yadda. Na'am.
Da na fara GSS Funtuwa 1979 zuwa 80, kowa ya san an yi zaɓe a nan ƙasar, aka zaɓi Alhaji Shehu Shagari.
Mm. Eh. Na'am.
Ya zamanto shugaban ƙasa a Najeriya, sai ya zo da wani tsari da ake ce ma uku uku UPED a lokacin nan.
Na'am. Eh. Na'am.
To an buɗe makarantu a tsohuwar jihar Kaduna, tunda lokacin mu duk muna Kaduna State ne.
Eh.
An buɗe makarantu na day waɗanda aka ebo wasu suka zo, da suka zo wasu za su ƙarasa karatun auren, wasu kuma a nan za su fara, amma day ne ba boarding school ba.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Wancan ko da muke a da boarding school ne. To ni na cikin waɗanda aka kawo wata makaranta da yanzu tana nan kan hanya a wani gari ana ce mishi Rimaye da nake maka magana.
Na'am. Eh.
Day Rimaye waɗanda a wannan shekarar aka buɗe ta.
Na'am.
Amma dai duka maganar secondary ɗin na gama 1983 84.
Kyau.
Domin ina Funtuwa aka yi juyin mulkin Shagari wanda shugaban ƙasa na yanzu President Buhari ya abin nan da sauransu.
Eh.
Ban manta har irin hidimar da muka daɗe a lokacin da aka yi juyin mulki ɗin.
Eh.
Masu mashin suna jan masara a ƙasa.
Na'am.
Ban manta wani malami ma, Allah ya gafarta mashi, a Funtuwan malami ne na Islamiyya da yake karantar da mu Islamiyya a makarantar, ya ce ka ya zo ne mana karatu, ya ce ai ku duk wa'annan mutanen da suke jan masara a ƙasa wata rana ko sai masara ta ja su.
Na'am. La ilaha.
Wallahi tallahi malam.
Subhanallah, subhanallah.
Eh, kuma na san an yi wannan tabbas.
Ikon ikon.
Yes. To a shekarar na gama, to abin nan 1984, 83 84, a shekarar na gama secondary.
Na'am. Malam, an saba a cikin rayuwar secondary school misali akwai ƙalubale da akan fuskanta, musamman gashi kai ba a gida kai ba, ka tafi wani wuri.
Sosai kuwa. Da yake nan. To sannan ƙalubale da ci gaban da ke so kun ga maka irin gwagwarmaya ta addini da waɗanda Allah ta'ala ya ƙaddara mawa ya so su da mas'ala shine zan maka magana akan abin da ya shafi maganar rayuwar mu ta secondary.
Na'am. Na'am.
A rayuwar mu ta secondary, kowa da ya secondary ya san ana MSS.
Eh.
To ni na MSS kuma na yi monitor aji, na yi amir na MSS a makarantar mu a kusan shekara ta ta ƙarshe da sauransu haka.
Sure. Na'am. Na'am. Eh.
Mun yi gwagwarmaya gwargwado, alhamdulillah, ba alfahari ba.
Masha Allah. Eh.
Zan gaya maka wani abu, akwai wani abu da ake ce ma Funtuwa Declaration na Zakzaky.
Na'am.
Lokacin da MSS da irin vocational san abubuwa da ake zuwa IBC da sauran abubuwa haka duk muna zuwa.
Eh.
Kuma tun daga lokacin ne muka fara yin maganar gwagwarmaya ta addini tun daga MSS.
Na'am. Na'am.
Wanda duk yayi makarantar secondary a wannan lokaci ya san irin yadda abin yake da zafi.
Na'am.
Hatta wa'azinsa da ya je, ina tsammani 1980 ne ko da 81 ne a Funtuwa, ni ina wurin a lokacin da ya je wannan declaration ɗin da sauransu haka.
Eh.
Kuma akwai malamanmu a yanzu sosai malamanmu ne, amma a lokacin su kuma suna Arabic Teachers College Katsina, waɗanda MSS da taro na addini kan haɗa mu da su, kamar irin su marigayi Malam Alhassan Sa'id, Allah ya gafarta mai, Malam Sa'id Hassan Jingir, Malam Yusuf Sambo da kake gani, su Malam Husaini a nan Tibi Road, da su Malam Musa shugaban majalisar malamai na gaba.
Eh. Eh. Amin. Eh. Eh.
Duka wayannan da nake gaya maka wasu sun haife ni ba, wasu in ce sun girme ni gwargwado, da su Malam Yusuf, su Malam Yakubu Musa, su Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Eh. Masha Allah. Eh.
A lokacin duk ana haɗa mu idan wani taro ya zo na MSS, su kuma suna karatu a abin nan Katsina Teachers College, yawwa, ka fahimta.
Eh. Na'am, eh. State College. Na'am. Eh.
Mu kuma mukan Arabic Teachers College kai nake so in ce.
Eh.
To mukan haɗu, kamar Malam Yakubu Musa da Malam Ibrahim Bawa, na san su tun a lokacin, da su Malam Yusuf Sambo na san su tun a Katsina, gaskiyar magana tsohuwar Kaduna State, suna zuwa su yi mana karatu.
Masha Allah. Eh.
Hatta akwai wani wa'azi da ban mantawa da Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya yi a garin abin nan Jibiya.
Eh.
Ina jin ko wace shekara ne na dai manta.
Na'am.
Na daga cikin waɗanda na jagoranci 'yan makarantarmu daga Funtuwa muka je wa'azin.
Masha Allah.
Yes, da sauran abu, na manta dai shekara.
Eh. Na'am.
Don gaskiyar magana a lokacin nan lungu-lungu, saƙo da saƙo, ƙauye da ƙauye Izala take bi suna yin da'awa.
Eh. Masha Allah.
Mu kuma muna bin su.
To malam, ya kuke iya haɗa tsakanin karatu misali, musamman karatun secondary school, da kuma irin gwagwarmaya na fita da'awa da sauransu? Malam, za mu ji ansa a majalisi na gaba. Ana tuna wancan lokacin shirya zo ƙarshe insha Allah ta'ala. Masu kallon mu duka duka nan lokaci ya mana halin sa, da fatan Allah saka muku da alkhairi. Malam shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba za ka sake wannan khitam ɗin ba? A'a, khitam. A'a, khitam.